Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 14. Kallo ya shiga ƙare mata, domin shigar ta masifar tafiya da imaninsa. Ɗan ranƙwafowa ya yi kaɗan tare da miƙar da ita tsaye. Murya sarƙe ce mata, "Give me water and I will drink." Bata kawo komi ba, ta miƙe ta nufi inda firij yake. Shi kuwa kusan suman tsaye yayi, ganin yadda mazaunanta suke juyi muraran. Idan ta yi taku ɗaya, sai ɗaya ya yi ƙasa, ɗaya kuma ya yi sama. Murya a shaƙe furta, "Ya ilahi." Yana damƙar mararsa da ta gama bayyana zalamarta a fili. Jin wani irin ɗauri da wurin ya yi ne ya sanya shi ƙara damƙar wurin da ɗan ƙarfi. Ruwan da ya buƙata ta kawo masa. Cilli ya yi da goran ruwan yana janyo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa. Wata iriyar kyakkyawar rungumar da bai taɓa yi mata iriyarta ba, yau ya mata yana manna bayanta da gabansa. Wani wahalallen numfashi ya ja yana yin saman gadon da ita. Sai da ya kashe hasken ɗakin, kana ya kunna dome light wanda ya ba ɗakin ɗan haske kaɗan. A hankali ya kife lallausan tafin hannunsa tsakiyar gadon bayanta, yana mata wani irin susa a wurin. Ɗan banƙarewa ta yi kaɗan tare da manne kanta tsakiyar ƙirjinsa. Jin yana mata wasu irin abubuwan da ba za ta taɓa iya manta su ba. Zuwa yanzu gaba ɗaya ta gama ficewa a hayyacinta. Jalal kuwa cikin wani irin salo mai rikitarwa yake mata wasu irin abubuwa masu wuyar fahimta. Abubuwan da idan har ke cikakkiyar mace ce mai lafiya mai jini a jika, to tabbas ba za ki iya jure su ba tare da kin mayar da martaninsu ba. Cikin haka ta ɗago tare da cafkar harshensa, tana masa wani irin fitinannen kisses tare da tsotso na musamman. A take Laila ta gigita duniyar Jalal, wanda gaba ɗaya jin kansa yake tamkar ba nashi ba. Dama ana jin irin wannan daɗin ne? Tambayar da yake ma kansa kenan. Duk wani kiss nata ɗaya jinsa yake har ƙololuwar kansa. Jin wannan kiss yake tamkar duk daɗin duniyar aka tattare wuri ɗaya ake sauke masa su aka. Cikin rawan jiki da tsananin buƙatuwa, ya shiga yawo da dukkan hannuwansa zuwa sassan jikinta. A hankali yake ƙasa da hannunsa har zuwa ƙasar maranta. Guntun wandon da ya gama jiƙewa da abin nana ya zame mata, yana cilli da shi. Wani irin nutsa hannunsa ya yi a wurin. Take Laila ta wani irin yunƙurin miƙewa. Ƙara danna ta yayi, yana damƙar saman nipples ɗinta. Ya fara musu wani irin tsotso na musamman kuma cikin ƙwarewa. Hannunta ya kamo yana mannawa da mararsa. Da zuwa yanzu kam babu abin da yake buƙata face muhallinsa. A take wani irin tsananin tsoron abun ya kama ta, jin yadda yake nan tamkar an dasa bishiya ƙyam da ita. Sai wani irin hayaniya take, ga abin da take fesarwa. Wani irin ɗumi-ɗumin da tafin hannunta yake da ne, ya sanya shi jin wani irin daɗi mai wuyar fassarwa. A aikace ya ci gaba da romance nata. Harshenta ya kuma kamawa yana wani irin zuƙo yawun cikin bakinta, wanda har wani garɗi-garɗi zaƙi-zaƙi yake ji. Hakan ya sanya ya kuma cafkar lips nata. Wani irin kiss mai zafi ya sakar mata, wanda ya nakasta duk wani kuzarinta. A take wani irin kasala ya rufe ta, wani irin yanayi take ji na musamman dangane da hakan. Ji take tana buƙatar wani abu daga gare shi, wanda ta gaza fahimtar menene. Lips ɗinta da ke manne da nashi ta buɗe a hankali, tare da lalubar tongue nashi. Ta fara masa wani irin fitinannen abun da ya gigita nutsuwarsa. Cikin wani irin gigituwa yake tsotsar lips nata. Gaba ɗaya sun gama gigita kansu, tare da ɗimauta kansu. Wani irin rawa jikinsu ya ɗauka a tare. Cikin gigituwa ya zare bakinsa a nata, yana kuma mannawa saman bakinta. Domin bakinsa da kuma irin tsotson da ya musu ne, ya sanya Laila sakin wani irin marayan kuka tare da ƙanƙame shi. Lokaci ɗaya ta saki ƙara mai masifar ƙarfi, tare da rungume shi da ƙarfi, lokacin da ta ji yana ratsa jikinta, wani irin azabar da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irinsa ba ne take ji. Lokaci ɗaya jikinta ya shiga wani irin mazari, a take jikinta ya ɗauki wani irin zafin azaba. Kuka take tana dukan shi, tana yaƙushe shi. Amma ina, su Jalalun Hajja Mama an lula duniyar maji daɗin ‘yar lailuwa. Jinsa yake ba a cikin duniyar nan ba, yana jin kansa ne a can ƙololuwar saman bakwai. Gaba ɗaya jikinsa in banda mazari babu abin da yake. Shi fa sama-sama yake jin kukanta, amma ya gaza fahimta, ya gaza controlling na kansa. Aikin Safa da Marwa kawai yake. Cikin dasasshiyar muryarta wanda ta gaji da kuka ne, ta shiga faɗin, "By God, you are lying, you don't love me, you don't love me curely, oppressor, by God. God will punish me for all the harm that I have done." Shi kuwa can sama-sama ya soma faɗin, "Na fi kowa son ki, La mia vita.
Na fi kowa ƙaunarki a cikin duniyar nan. Ƙaunar ce ma ta sa har na haɗa jikina da naki. Mai. Sai kuma ya gaza ƙarasa maganar, yana jan yaji, yana taɓo can asalin ƙololuwar nata. Nan take ya kuma haukace mata, tun tana kuka har ta daina. Idanunta sun kafe, domin ruwan hawayen sun daina fitowa ma. Zuwa yanzu ko ɗan yatsarta ta gaza ɗagawa. Wani irin ƙanƙame ta yi kafin ya ƙara shigarta da wani irin ƙarfin masifa. Sai kuma ya faɗa saman kanta yana matse cinyoyinta. Nan take abin ga ya soma ambaliyar abin ga. Wani irin shigar da ita ya yi cikin jikinsa, yana matse ta tsamtsam a kan ƙirjinsa. Saman sumarta ya shiga shafawa a hankali. Nan take ya dinga sanyo mata ruwan albarka tare da addu'o'i. Allah ya yi miki albarka, ya bar min ke masoyiyata, farin ciki na, cikar burin rayuwata. Allah ya ci gaba da zama gatanki, rayuwata ina son ki, ina ƙaunar ki. Allah ya bar mu tare, ki ta bani abin daɗinki. Allah ya kashe mu tare, because I can't live without you, my Laila. Haka dai ta sanya mata albarka, ita kuwa Laila ba mm ba mm. Ɗaukar ta yayi cilak ya yi cikin toilet da ita. Ruwa mai zafi ya haɗa mata, sai faman sakin ajiyar zuciya take. Jinta a cikin ruwan zafin ne ya sanya ta fasa wata uwar ƙara tare da ƙoƙarin fitowa daga cikin ruwan. Da wani irin sauri ya ƙara danna ta ciki. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi ba zan yafe maka ba." Shi kuwa yana jinta amma ya share ta, domin yanzu ta lafiyar ta yake ba komai ba. Aƙalla sai da ya mata ruwa kusan huɗu, kana ya sarara mata. Wankan tsarki ya mata, shi ma ya yi, ya ɗauko ta cilak a kan sofa ya kwantar da ita. Sauri sauri gudu gudu ya yaye bedsheet ɗin kan gadon, tare da buɗe wardrobe ya ɗauko musu wani ya shimfiɗa. Cikin toilet ya koma, yana sanya wancan cikin washing machine. Fitowa ya yi kai tsaye, ɗaukar ta yayi yana shimfiɗe ta a saman gadon. Har zuwa wannan lokacin kuwa ba ta daina sakin ajiyar zuciya ba. Wani madanni ya danna, nan take da ya sauka har ƙasa, shi ma saman gadon ya haye yana janyo ta jikinsa. Can cikin barci yake jin yadda jikinta ke wani irin karkarwa, ga kuma wani irin zafi rum da ya rufe gaba ɗaya ilahirin jikinta. A hankali ya buɗe wahalallun idanunsa da suka gama ficewa a kamanninsu. Shashshekar kukanta ne ya tsananta. Sannu a hankali hawayen da ke silalowa daga cikin idanunta ke sauka a kan hannunsa wanda ke tallafe da gefen kuncinta. Tallafo haɓarta ya yi, yana bata wani irin professional kiss a kan lips ɗinta. Ɗan zame jikinsa ya yi daga nata, cike da tsananin tausayinta ya ɗago kansa inda ya kalli beauty face ɗinta. Tabbas ya san bai aikata daidai a gare ta ba. Sosai ya hango tsananin wahalan da ya bata akan fuskarta. Ɗaga ta yayi tare da mirginawa gefenta, ya kwanta irin kwanciyar nan ta rubda ciki. A hankali ya sauke wata iriyar nan nauyar ajiyar zuciya yayin da numfashinsa ke fita cikin sanyi. Lumshe lumsassun idanunsa ya yi, take wasu sabbin hawaye suka gangaro daga cikinsu. Tsananin tausayin abu mafi soyuwa a cikin rayuwarsa ya kama shi. Ji yake tamkar ya maida ta cikin jikinsa, ko ta samu sassauci na daga cikin azabar da take ji. Wannan rana ta zame masa rana ta musamman a cikin gaba ɗaya ilahirin ranakun rayuwarsa. Zai iya mantawa da komai amma ban da wannan ranar. A rana irin ta yau ya fara sanin tsananin albarkar da ke cikin aure. Tabbas dole ya ce haka, domin Fadila sam ba ta taɓa damuwa da al'amarinsa kam, in dai ta wannan ɓangaren ne. Sannan a kuma wannan rana da daren ya ji wani abun da bai taɓa jin irinsa ba iyaka tsawon rayuwarsa. Gaba ɗaya yau kam ya gama tabbatarwa, Laila ita ce muradi da kuma fatansa da kuma farin cikin zuciyarsa. Sake lumshe idanunsa ya yi tare da ɗan takure jikinsa waje ɗaya. Wani irin zazzafan zazzaɓi ne ke damun shi, sannan ga wani azababben feelings ɗin da ya ƙara taso masa. Janyo ta ya yi har tsinin hancinsu na gogan na juna. Kansa kuwa ji yake tamkar ya rabe gida biyu, tsabar tsananin ciwon da yake masa. Sosai yake buƙatar agaji, sai dai kuma amma duk da yanda yake buƙatar taimakon, ya kula cewa ita ta fi shi buƙata. Domin kuwa duk yanda jikinsa ya kai ga ɗaukan zafi bai kai nata ba. Don daga yadda yanayin azabar zafin da jikinta ya ɗauka kaɗai, ya isa ya sanar masa da cewa lallai tana buƙatar a agaza mata. Yana jiyo kuma yadda ƙirjinta ke bugawa da tsananin ƙarfi. Daga kwancen da suke yana iya jiyo hucin zazzaɓin da ke jikinta. Cikin dauriya haɗi da jarumta ya tashi zaune daga kan gadon. Hannuwansa ya sanya duka biyu ya ɗan tallafo jikinta. Cike da kulawa ya ɗaura kanta akan faffaɗan chest ɗinsa.
Inda ya sanya hannuwansa ya rungumo ta sosai. Lumshe idanunsa ya yi tare da cusa fuskarsa cikin lallausar gashin kanta. Sosai yake shakar ni'imtaccen ƙamshin da gashin kanta ke fitarwa. Jinta a cikin ƙirjinsa ya sanya hawayen da suka cika idanunta samun damar gangarowa. Sosai jikinta ke ɓari, zuciyarta kuwa da ƙarfi take bugawa. Wani irin masifaffen tsoronsa ne ke ƙara ratsa gaba ɗaya sassan jikinta. Ko sau ɗaya ba ta son tuna azaban da ta ji a lokacin da yake ratsa cikin jikinta. Tana ji ina ma da a ce za ta iya yin kuka mai sauti. Tabbas, da ta yi ko za ta ji sassauci na daga zafin da take ji a cikin jikinta. Abubuwa ne suka haɗe mata, ga zafin raba ta da budurcinta da ya yi, ga kuma zafin zazzaɓi da ciwon kan da suka saukar mata lokaci guda. Sam jikinta babu ko ƙarfi, ko ‘yar yatsanta ba ta tunanin za ta iya motsawa da kyau. Komai na jikinta ciwo yake mata. Hannunsa ya sanya ya kwantar da ita. Cikin dauriya da son danne tsananin feelings ɗin da yake ji a kanta, ya sauko daga kan gadon kai tsaye bathroom ya nufa, don ya ƙara gasa mata jikinta da kyau yadda za ta kuma samun relief. Yana shiga cikin bathroom ɗin ya tsaya tare da ɗan yin jigum. Yana tunanin wanne irin taimakon zai kuma bata, bai san me zai yi mata wanda zai ɗan sama mata relief daga ciwon da take ji ba. Jingina bayansa da jikin ƙofar bathroom ɗin ya yi, kana ya ɗan lumshe gajiyayyun idanunsa, wanda kallo ɗaya zaka musu, ka karanto tsabar fitinar da ke cin jikinsa a cikinsu, don har wani lumshewa suke su kaɗai. Dabaran haɗa mata hot water ne ya zo mishi, hakan ya sanya cikin mintuna ƙalilan ya cika bathtub ɗin da ke cikin toilet ɗin da ruwan ɗumi. Buɗe ƙofar bathroom ɗin ya yi ya fito, kai tsaye inda gadon yake ya nufa. Cikin tausayawa ya sanya dukkan hannayensa biyu ya ɗago ta zuwa jikinsa. Kamar wata ‘yar tsana, haka ya nufi hanyar bathroom ɗin da ita. Ita kuwa har zuwa yanzu idanunta a kulle suke ƙam, domin ko buɗe su ma wahala suke mata. Cikin nutsuwa ya ƙarasa da ita gaban bathtub ɗin. A hankali ya ajiye ta cikin ruwan zafin, wani irin ƙara ta saki, wadda ta ci uwar ta farko tare da yunƙurawa za ta fito daga cikin bathtub ɗin. Da sauri ya riƙe ta, cikin marairaice fuska ya ce, "Be patient, this is the only privilege I will show you, la mia vita." Sai a lokacin ta samu damar sakin kuka mai sauti, nan ta shiga rera kuka, tana jin wani irin sabon zafi da raɗaɗi na ratsa gaba ɗaya jikinta. Don kuwa shigarta cikin ruwan zafin ya sanya ta ji kamar garin barkono ake watsa mata cikin private part ɗinta. Kuka take sosai tana mai ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya yi mata, amma sam ya ƙi bata damar hakan ta hanyar riƙe kafaɗunta da ya yi. Idanunsa ne suka cika da ƙwallar tsananin tausayinta da yake ji sosai. Sami ya rasa menene ma yasa ya gaza control na kan gare ta har haka. Tabbas ya san dole za ta ji zafi, amma shi kansa a wannan lokacin baya cikin hayyacinsa ne ya sani. Bai kamata a ce ya bata wahala har haka ba, musamman idan ya yi duba da irin duka da kuma yakushin da ta ringa yi masa. Damtsen hannunsa ya yi saurin dubawa domin tuno da wani uban cizon da ta masa a lokacin. Lallai kuwa sashin wurin har ya yi ja sosai, domin ko da a ce yana cikin hayyacinsa ne ta masa uban wannan cizon, to da tabbas sai ya yaba ma aya zaƙinta. Sai yanzu ne wurin ke mara zogi kaɗan-kaɗan. Ganin tana ƙoƙarin yi masa tijara ne ya sanya shi faɗawa cikin bathtub ɗin wankan, inda ya kama dukan hannayenta ya riƙe. Faffaɗan ƙirjinsa ya ɗaura a kan breast ɗinta, wanda su ma saboda tsabar wahalan da suka sha a wajensa sai da suka sauya kala daga farare zuwa ja. Kan nipples ɗinta kuwa haka ya ja sosai, sannan sosai yake yi mata zafi. Jin yadda ya danne ta ya kuma yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa ne ya sanya numfashinta ya soma seizing. Tsoronta ɗaya shine kar ya ce zai kuma yin wani abu da ita, don tana ji a jikinta cewa ta kai matakin da in har ya ƙara yin wani abu kawai mutuwa za ta yi. Kansa ya ɗaura a kan dokin wuyarta tare da lumshe idanunsa. Jin ya sakar mata da nauyinsa ne ya sanya ta kwantawa a cikin ruwan tare da ƙara kulle idanunta gam. Sannu a hankali ɗumin ruwan ke ratsa jikinsu duka su biyun har ya kai ga ya huce. Jin haka ya sanya shi ɗaga ta cilak, inda ya zubar da wannan ruwan ya ƙara zuba wani mai ɗumi sosai a cikin bathtub ɗin. Ɗaukar ta ya ƙara yi suka faɗa cikin bathtub ɗin. Jin wani sabon zafi ya sanya ta sakin kuka. Cikin aro jarumta da kuma kuzarin da ta samu a yanzu shigar ta ruwan zafin, ta shiga dukan faffaɗan ƙirjinsa. Kuka take yi sosai wanda yake ɗauke da zallan shagwaɓa haɗi da zafin zazzaɓi. Sam bai yi yunƙurin hana ta dukan jikinsa ba, sai ma matse ta da ya yi sosai kana ya ƙura mata ido. Ita kuwa zagewa ta yi da ɗan iya kuzarinta ta shiga dukansa. Ita a dole hakan da take yi sosai take dukan jikinsa. Shi kuwa sam baya ma jin zafin dukan, ji yake kamar ma shafa sa kawai take yi.
Cikin kuka take faɗin, "I have connected you with the greatness of God and you have allowed me to do so. Kuma wallahi sai na haɗa ka da Hajja Mama da Ummi." Haka ta dinga yi masa rikici da kukan shagwaba. Lokaci ɗaya ta rikice masa, ta dawo kamar ƙaramar yarinya 'yar shekara 1. Shi kuwa dariya ce ta bashi, wai sai ta haɗa shi da Hajja Mama. Sai da ya tabbatar da cewa zafin ruwan ya gasa jikinta sosai, kafin ya fita daga cikin bathtub ɗin. Gaban shower ya ƙarasa inda ya sakar wa kansa ruwa, yayin da ita kuma ya bar ta kwance a cikin bathtub ɗin tana faman shashshekar kuka mai ɗauke da zafin zazzaɓi. Yana gama wanka, ya sanya wata faraƙal ɗin bathrobe a jikinsa, tare da ɗaure igiyoyin bathrobe ɗin akan cikinsa. Gaban bathtub ɗin ya ƙarasa, mamaki ne ya kama shi, ganin da ya cewa tuni ta fara bacci a cikin ruwan. Wani haɗaɗɗen murmushin da ya bayyana zallan kyawun fuskarsa ya yi. Cikin kulawa ya ɗago ta cikin bathtub ɗin, kuka ta saka masa tare da soma yi masa wani irin sambatu, da alama zazzaɓin nata ƙaruwa yake yi. Da ƙyar ya iya yi mata wanka, kasancewar ganinta haka tsirara na hautsina tunaninsa sosai. Tana kuka haka ya ɗaura mata wani baby yellow towel a jikinta. Ɗaukar ta yi a jikinsa suka fice daga cikin toilet ɗin. Ko da suka fito daga cikin bathroom ɗin ma, ba tare da ya sauke ta a ƙasa ba, ya jawo stool ɗin mirror kana ya zauna a kai. Cikin kulawa ya sake rungume ta a jikinsa. Hand dryer ɗinsa ya jona a jikin socket, ɗago ta ya yi, inda ya zaunar da ita bisa cinyarsa. Hannayensa ya sanya duka biyu ya kama waist ɗinta. Kukan shagwaba ta sakar mai, cikin wani irin yanayi ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Cikin yanayi na shagwaba da kuka-kuka ta ce, "Ni dai ba na so, please allow me to sleep. I feel sleepy, please." Ta ja maganar tana sakin shekar kuka. Lumshe idanunsa ya yi tare da ɗan dafe daidai saitin heart ɗinsa da ke bugawa. Kallon yadda ‘yan ƙananan laɓɓanta ke motsawa ɗin nan ba ƙaramin ƙara jefa sa a cikin wani yanayin yake ba. Wanda da dukkan alamu wasu magana suke faɗa wanda baya fitowa fili. Idanunsa ya sake ɗan lumshewa cikin wata iriyar unique voice ɗinsa ya ce, "I'm so sorry, ba zan ƙara miki komai ba Laila, har sai kin gama warkewa." Ɗan ƙaramin bakinta ta sake turowa gaba cikin shekar kuka ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta tare da cewa, "Promise." Hannayensa ya sanya ya tallafi gefen fuskarta. Cikin tsananin kulawa ya manna mata kiss a daidai forehead ɗinta. Cikin wata iriyar kasalalliyar muryar ya ce, "I promise you, ba zan ƙara yi miki ba har sai kin warke ƙaunata." Hand dryer ɗin ya ɗauka cikin lallami da dabara ya shiga busar mata da jiƙaƙƙen gashin kanta. Sai bori take yi masa tana zizzillewa za ta sauka daga jikinsa. Sai da ya riƙe ta da gaske tukun, sannan ya samu ya busar mata da gashin kan nata. Ajiye ta yayi akan stool ɗin mirror, nan fa ta sake sakar masa kuka tamkar wata jaririya. Sosai shagwabar nata ke bala'in burge sa, domin yana ƙaunar ganin ana shagwaba, ko da ko yaro ne, hakan ba ƙaramin burge sa yake ba. Idanunsa ya rumtse da ƙarfin masifa, jin yadda wani irin mayen sabon feelings nata ke kuma taso masa. Sannan gashi kukanta sosai yake ɗaga masa hankali. Bathrobe ɗin jikinsa ya cire, inda ya sanya wani dogon black crazy jeans. Still tana zaune a kan stool ɗin, tana matsar ƙwalla, haɗi da wasu irin sambatu marasa kan gado. First aid box nashi ya ɗauko, inda ya ciro paracetamol guda biyu, ya ɓalla ya sha. Inda ya ɓalli wasu guda biyun ya dunƙule a cikin tafin hannunsa. Ɗayan hannun nasa ɗauke da gorar ruwa ya ƙaraso inda take. Sungumar ta yayi inda ya ƙarasa kan gado da ita. Zama ya yi tare da ɗaukanta a kan cinyarsa. Hannunsa ya sanya a hankali yana shafa bayanta. Bakinsa ya kai daidai saitin kunnenta. Cikin husky voice ɗinsa mai kama da raɗa, ya ce, "Kina so na baki chocolate ki ci?" Cikin yanayin zafin da take ciki, ta gyaɗa masa kanta. Murmushin da ya bayyana tsantsar kyawunsa ya yi. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Yawwa, good girl. Ha, buɗe bakinki na sa miki, akwai daɗi sosai." A shagwaɓe ta ɗan buɗe ƙaramin bakinta. Murmushi ya yi tare da cewa, "To idan na sa miki kada ki tauna, haɗiyewa kawai za ki yi, kin ji ko?" Still kanta ta kuma gyaɗa mishi alamar to. Maganin da ke dunƙule cikin hannunsa ya tura mata a cikin baki, tare da ɗaura mata gorar ruwan akan bakinta. Wani irin ɗaci ne ta ji ya game gaba ɗaya maƙoshinta. A ƙoƙarinta na son dawo da maganin da ya zuba mata a cikin bakin nata ne, ba tare da ta shirya ba, maganin ya wuce can cikin maƙoshinta. Babu shiri ta haɗiye. Kuka ta sakar masa tare da cusa kanta cikin ƙirjinsa. Cikin yanayin shagwaba ta cije shi a kan fresh skin ɗinsa. Lumshe idanunsa ya yi tare da sakin murmushi. Sosai ya ji zafin cizon nata. Ɗan cije lips ɗinsa ya yi, Tare da kai hannunsa ya kashe gaba ɗaya hasken ƙwan wutan da ke ɗakin. Bedside lamp ya kunna, inda ya ɗan haska ɗakin kaɗan. Kwantar da ita ya yi a kan gadon yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta riƙe masa hannu tare da saka masa kuka. Lumshe idanunsa ya yi tare da sauƙe wata irin ajiyar zuciya. Kwanciya ya yi a kusa da ita tare da sanya hannunsa ya warware towel ɗin da ke jikinta. Lallausan blanket ɗin da ke kan gadon ya jawo tare da rufe musu jikinsu baki ɗaya. Hannunsa ya ɗaura a kan cikinta kana ya jawo ta jikinsa. Daddaɗan ƙamshinsa da ya bugi hancinta ne ya sanya ta ƙara shigewa cikin jikinsa. Yayin da ta cusa fuskarta a cikin ƙirjinsa, tana mai ƙara shaƙar ƙamshin nasa da ke saukar mata da nutsuwa haɗi da zallan kasala. Duka hannayensa ya sanya ya tallafi tsakiyar bayanta, sake hugging ɗinta ya yi, inda ya ɗaura haɓansa a kanta tare da lumshe idanunsa. Sosai yake son ƙamshin da fatar jikinta ke yi, yakan ji wani irin abu na musamman a duk sanda ya ji tattausar fatar jikinta ta gogi nashi. Sirtaccen ƙamshin da ya kama jikinta shine abu da ya fi so, yana son ƙamshin sosai, yana kuma so a koda yaushe ya zamana ƙamshin na ziyartar hancinsa. Sake maƙalewa a cikin jikinsa ta yi, bakinta ta ɗan buɗe a hankali, cikin sanyi ta manna laɓɓanta akan fatar ƙirjinsa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.